Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za su yi maka matuƙar amfani matuƙa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka san cewa akwai wasu al'amura waɗanda suke faruwa wanda ba kowanne talaka ne ya sani ba. Haka zalika akwai wasu al'amura wanda mutane da yawa ya kamata a ce sun sani kuma ba su sani ba a dangane da yanayin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka dai Abdurrahman Tchiani, ma'ana Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa suna maganganu a dangane da mulkinsa, kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa nan da shekaru 2 masu zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu ci gaban da ƙasashe za su ringa kwatance da ita. Kamar yadda a yanzu haka suna yabawa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ɗin bisa yadda yake gudanar da mulkinsa. Sai dai kuma a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa tun bayan hirar da aka fito aka yi da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, inda ya bayyana wa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar manufofinsa a kan mulkinsa na ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya bayyana wasu rahotanni, haka zalika kuma ya taɓo ƙasar Najeriya akan yadda yake ganin shugaban ƙasarta baya taimakawa ƙasar, haka zalika baya kishin ƙasar Najeriya ɗin. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna so su ji irin sababbin ci gaban da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wannan sabuwar shekarar da muka shiga. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda saƙon ya kasance a kan 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkiyar rahoton, ka saurara.
Mu soma labaran namu da fada Prime Minister, inda kwamiti mai kula da ɓannar da ambaliyar ruwan sama ke haddasa ya yi wata haɗuwa tare da duk ministoci masu ruwa da tsaki a sha'anin ambaliyar ruwan sama. A yau sun tattauna ne domin ɗaukan matakai na kauce ma wannan ambaliyar ruwa nan gaba. Daga nata ɓangare, shugabar gidauniyar Teleton, Madam Bararraki Jan Makwai, mai yaƙi da mace-macen mata da yara wajen aihuwa, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa. A jiya ma mata jami'an tsaro FDS sun ba da miliyan 60 na sefa a ƙarƙashin jagorancin jami'ar 'yan sanda Zuwair Hassan Hausaize. Abdulrahman Sidi da ƙarin bayani.
Domin karɓa kiran shugabar gidauniyar Teleton, Madam Hajiya Rakiya, da ta girka wannan gidauniyar domin ganin cewa ta magance matsalar da ake fuskanta na mace-macen mata da yaransu a lokacin haihuwa, wanda a halin yanzu al'umma daban-daban ke karɓa wannan kira tare da mika tasu gudunmuwa a wannan fannin.
Inda ko su daga nasu waje mata jami'an tsaro ba a bar su a baya ba, wanda ke faɗi ka tashi a koda yaushe domin ganin cewa sun ba da tasu gudunmuwa wajen ci gaban wannan ƙasa tamu ta Nijar. Matan jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda, guard, gendarma, duwan, ozoforai da kuma police municipal sun yi abin a zo a gani, inda suka tara zunzurutun kuɗaɗe sefa na gugar sefa har miliyan 60 da zomuwar miƙa su zuwa ga wannan gidauniyar ta Teleton. Kuma ta bakin babbar jami'ar tsaro 'yar sanda mai kula da kare mata da yara ƙanana, wato Madam Zuwaira Hassan Hausaize, ta bayyana cewa ciwon iya mace na mace ne, wannan ne yasa suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba da tasu gudunmuwa bayan sun wayar da kan 'yan uwansu jami'an tsaro, da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin a gudu tare kuma a tsira tare.
Mu mata ne, kuma ciwon mace na duka mace ne. Kuma kun san dai jami'an tsaro mission kishi na hwari dai a tsare lahiyar mutane da lahiyar kasa duka. Kenan a harkan ɓangaren lahiyar mata mun gan da gaskiya wanga kira ya kamata kan mu yi wasa da shi. Muka tai muka sa murya ko ina mun gama mutane gaskiya kowa ya kawo gudunmuwar shi don mu samu mu kawo ma mata sauƙi wajen aihuwa. Shine dai muka sa muka tattaro miliyan 60, kuma ina tabbata da ba mu ida ba. Yanzu muka fara, za mu kara ci gaba da karhin murya mu gaya ma mutane su huto da karhi su zo su kawo gudunmuwansu don matan ga su samu in sun tayi wajen aihuwa abu ya zo musu da sauƙi. Tunda shi ne gurin namu. Kun san dai yanzu dai muna cikin lokacin ana zancen kasa. To ake zancen kasa ko dole 'yan kasa su kama ma juna.
Madam Zuwaira Hassan Hausaize, babbar jami'ar tsaro da ke kula da kare mata da yara ƙanana, ta yi kira zuwa ga dukkanin jami'an tsaro da ma al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da tashi gudunmuwa, musamman ma a wannan lokacin da magabata na CNSP, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman ke gwagwarmayar ganin cewa ya kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Muna kira ga duka 'yan Nijar inda suke, duk 'yan ƙasar Nijar, wanga na kowa ne, na kowa ne, wanga gudunmuwa na kowa ne, wanga taimako na kowa ne, ba na mata kadai ne ba, tunda kowane gida akwai mace. Kenan wanga ya shahi kowa da kowa. Dan Nijar inda yake duka ya kamata wanga ya sa hannun shi ya kawo daidai gwargwado da a san wallahi ya tabbatar da 'yan kasa. Kowa ya kawo gudunmuwar shi don mu samu matan ga mu kawo musu sauƙi a wajen aihuwa. In mun yi haka nan mun musu adalci kuma mu ma kanmu daidai.
A ƙarshe, babbar jami'ar tsaro 'yar sanda da ke ƙoƙarin kare mata da yara ƙanana, Madam Zuwaira Hassan Husaize, ta bayyana godiyarsu zuwa ga wannan gidauniyar ta Teleton, musamman ma akan yadda suka tarbe su hannu biyu tare da faranta musu na ba su wato shimfiɗar huska a lokacin da suke karɓar wannan gudunmuwar, inda ko su daga nasu waje shagorori na wannan gidauniyar ta Teleton sun bayyana gamsuwarsu da farin cikinsu da jin daɗin su tare da miƙa gaisuwar shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman tare da gwamnatinsa, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, akan wannan ƙoƙari da mata jami'an tsaro suka yi na ba da tasu gudunmuwa, musamman ma miliyan 60 na sefa, domin daƙile wannan matsalar da ake fuskanta a wannan ƙasa tamu ta Nijar.
A ci gaba da karɓar gudunmuwar da take daga hannun 'yan ƙasa, gidauniyar ceton ƙasa a yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa, ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Abin da ya haɗa mu nan ne shine taimako da aka kawo ta fannin wannan kwamiti na FSSP, shine kamfanin Savannah Niger da kamfanin Niger Entran suka ga su kawo tasu gudunmuwa ta cikin fannin su. A dalilin wannan ne muka kawo wanga magani na kashin ciyawa wanda duka ya tashi litar 500, litar 250 ɓangaren kamfanin Savannah, litar 250 ɓangaren kamfanin Niger Entran, wanda kuma kimaninsu yana tashi miliyan 3 abin da za su kamawa. Kuma shi wannan maganin na yaƙi da ciyawa ne ko kuma mugun haki da zai iya tasowa a cikin shinkafa.
Kamar yadda kuka sani, a cikin tsarin Vendredi Plus, tawaga ta ma'aikatan Canal Plus ta kawo tata gudunmuwa a Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Mun zo ne don mu tallafa ma ƙasarmu kuma mu gwadi muna tare da wannan shirin da ake yi, kuma muna fatan Allah ya sa ya ci gaba. Muna kuma kira ga dukkan wani gayyaye ƙasa a gwiwa ya zo don ya kawo gudunmuwar shi a yi tahiya ci gaban ƙasa tare. Zan tunasar da ku cewa bara Canal Plus ta kawo gudunmuwa ta miliyan 75. A wanga karon kuma ma'aikatanta ne suka ba da gudunmuwarsu da jika 250.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar akan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika na san cewa dole za ka fito kai magana akan yadda kake ganin ƙungiyar AES take kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai wasu da yawa a yanzu haka sun koka a kan su ji yaushe wannan ƙungiya za ta fito musu da sababbin kuɗin da za a fara aiki da shi, ma'ana kuɗin da za a fara aiki da shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da ƙasar Burkina Faso. Domin a yanzu haka ka san cewa ƙasashen gab suke da su daina amfani da kuɗin sefa, da suka bayyana cewa za su ƙirƙiri sababbin kuɗaɗensu domin su ringa aiki da su domin ci gaban ƙasarsu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka ce akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.